Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ƙaramar hukumar Sumaila a tsaye take cik. Muna kira ga mai girma gwamna a waiwayo kan talakawan nan.
Ba ƙaramin mutum ba ne. To ba zai yiwu a ce a cikin harkar gwamnati a yanke waɗannan mutane ba.
Tono nake tunanin zai dawo Kwankwasiya, musamman dan kura mu dobi garin malam. To dole ya dawo guri na neme sikirinin.
Jihar Kano ta faɗa hannun mutanen da basu shirya ba, suka zo suka karɓi gwamnati, kuma ba yanzu ba san daga ina suke ba, ba san ina za su ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Har kullum dai babban burin ƙasar nan bai wuce ta samu sauyi a ɓangarori mabambanta ba da suka haɗar da batun tattalin arziki da gwamnatin wannan lokaci ke zargin an yi masa kisan mummuke, musamman daga tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Zargin dai shine ya yi musabbabin fara bincikarsa, wanda bayan gurfana a hukumar EFCC hukumar ke ci gaba da gabatar da shi a gaban kuliya tare da ƙara fito da wasu sabbin tuhume-tuhume. Wannan mashashara dai za a iya cewa ita ce ummula a bayisin jefa ƙasar cikin halin da take ciki, wanda ya zuwa yanzu kayayyakin masarufi ke ci gaba da hauhawa ta fuskar dala Amurka. A ɓangare guda ma dai cin hanci da rashawa na zaman kanwa uwar gamin daƙile kowane irin ci gaba, wanda masana ke ganin in har batu ake so na ci gaban ƙasa to ya zama wajibi a fara daƙile rashawa ta kowace fuska. Shi ma dai batun tsaro na daga cikin manyan ƙalubale da ke zama tamkar cin kwan makauniya, musamman a wasu daga cikin yankunan arewacin Najeriya. Ko da dai an jiyo fadar shugaban ƙasa na faɗin tana ɗaukar matakan ci gaba da daƙile wannan batu ta hanyar fito da sabbin dabaru. Ko a jiya dai yayin wani taron tabbatar da tsaro da aka gudanar a jihar Katsina, an jiyo mataimakin shugaban ƙasa na cewa gwamnatin wannan lokaci ta gaji matsalar tsaro ne daga gwamnatin baya. Amma dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya himmatu wajen ganin ƙasar ta ɗauki saiti. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda al'ummar ƙasar nan za su sharɓi roman demokaradiyyar. Tunda dai yanzu haka gwamnatin ta shiga shekara ta biyu bayan kammala shekarar farko a ranar 29 ga watan Mayu. To amma tuni wasu 'yan ƙasar nan suka fara sanya gwamnatin a mizani, wanda tsohon yase Abdullahi Mai Kana Zara ke cewa ba wai ga iya gwamnatin ƙasa ba, hatta ita kanta gwamnatin Kano tsawon shekara guda babu wani tartibin aiki da gwamnatin za ta ce ta kammala shi.
Mai girma shugaban ƙasa ya zo Najeriya ya karɓe ta a hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanzu kuma gashi ya ɗora wannan kenan, kuma Allah yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Mu dawo nan jihar Kano, mu 'ya'yan jam'iyyar APC muna ganin cewa jihohi wanda suke makwabtanmu yau gashi suna ta shewa, suna ta bukunkuna, suna ta yanka kyalle ma, suna nuna wani abu wanda za su nuna, wanda za su yi murna na cewa dimokuraɗiyya abinda suka zaɓa sun gan shi a zahiri, hannu ya taɓa, ido ya gani, ƙafa ta taka.
Me kake so ka ce a jihar Kano?
Mu a nan Kano sai dai mu yi wa mutane jaje, musamman al'ummar jihar Kano, kamar yadda na gaya maka.
Amma jaje manyan aikace-aikace, buɗe gadoji da sauransu, inganta ilimi, bunƙasa ruwan sha, duk da ba ku gani ba ga misali.
Ina ja'yan, ai ja'yan wannan abubuwa da nake so in gaya maka, jihar Kano ta faɗa hannun mutanen da basu shirya ba, suka zo suka karɓi gwamnati, kuma ba yanzu ba san daga ina suke ba, ba san ina za su ba. Domin tun da suka zo wannan tsari, maganganun duk da suke yi babu inda ba su samu na ƙasa ba.
Kamar
Ina so in gaya maka yau ka ɗebi wannan duk dai ƙababar da ake shi ta magana ɗaukar ɗalibai a kai su waje. An ɗebi ɗalibai an kai su waje, nan gasa a cikin gida ilimin ina cikin la ilaha.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan, tsohon hadimi ga tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Sai dai kuma a wurin jam'iyyar NNPP na cewa ko yanzu kasuwa ta tashi babu shakka ɗan koli ya ci riba dangane da batun ayyukan jin kan al'umma tare da ƙoƙarin haɓaka tsarin ilimi da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fito da shi, ya nuna ƙarara kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na biyu Honorable Suleiman Babban Dima ke cewa.
Ka ɗauko yanzu kawai harkar ilimi wanda a waccan gwamnati ne da aka rugu-rugu da shi. Duk motocin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sama da motoci guda 400 a jihar Kano sai da suka daina aiki na ɗiban ɗalibai. Ka duba inda yara suka yi cikin tashi hankali. Ka duba inda yara suka zama tafiya a ƙasa, mu yaro kafin je makaranta ma an yi tara. To me zai koyo? Amma wallahi mutanen nan ƴaƴan talaka ba sa gaban su.
Amma su da suka ilimi kyauta kuma dole anya a ce watakila ba su sa ilimi a gaba ba.
Ai a Kano muke, kuma al'ummar Kano su ne shaida, za su zo su baka ansa da aka ce ilimi kyauta dole, amma su duk sun ɗebi ƴaƴansu sun kai su ƙasashen waje suna karatu, amma sun nan sun ce ilimi dole, ka je makarantu ga inda suka koma. Kuma Ahmad Rabi Jayin, ina ilimin dole yake? An kada ƴaƴan talaka an hana su karatu. Mu fa so muke mu gina al'umma, mu jagoran mu so yake ka daina bauta. To da me zaka daina bauta? Alhaji, da ilimi. In kana da ilimi wataran kana bawa zaka zama ɗa, zaka yantu.
Honorable Suleiman Babban Dima kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP na biyu. Kuma wannan cece kuce na zuwa ne gabar da yankin Kano ta Kudu ke sharɓar nasu roman demokaradiyyar, inda a wannan rana sanatan yankin Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da rabon babura ga limamai da malaman tsangayu. Har ma yayin jawabin da ya gabatar, Sanata Kawun ke cewa hakan na zaman cika alkawarin da suka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe.
Duk wanda yake bin al'amuranmu da muka fara yakin neman zaɓe, mun zauna da limaman juma'a su 800 da wani abu na wannan yanki namu na Kano ta Kudu, da kuma su malaman tsangayu na wannan yanki namu wakilcinsu, duk da ba mu iya zama da su gaba ɗaya ba. A mun roƙe su su taya mu da addu'a Allah ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Su taya mu addu'a Allah kada ya kawo wanda za su ci gaba da wahalarwa da mutane, wanda za su zama shigo wasu wannan zaɓe ya zama sanadi ne na sama al'umma sauƙi. Na ce kuma na ba su zaɓi, wanda ya ga mun kwanta masa ya taya mu da addu'a, mu kuma Allah ya bani nasara da ni da waɗanda muka tsaya a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu. A haka muka zauna, kuma duk inda na zaga nakan ziyarci waɗannan makarantun tsangayu a matsayin waɗanda na san tasiri, na san muhimmancin su, wanda ni ma na taɓa zama a cikin wannan tsangaya. Kuma wanda ya haddace Alƙur'ani har ya iya rubuta Alƙur'ani ba ƙaramin mutum ba ne. To ba zai yiwu a ce a cikin harkar gwamnati a yanke waɗannan mutane ba. Rawar da limamai da waɗannan bayan Allah suke takawa a wajen maslaha da daidaito na al'umma rawa ce wadda kowa ya santa. To shi ne muka yi tsari na dukkaninsu mu ga yadda za mu yi cikin yardar Ubangiji duk abin da ya faɗo mu zauna tare da su mu raba gwargwadon yadda rabon kowa ya kama. To alhamdulillahi shine muka fara da waɗannan tsangayu da muka zaɓa. Dama mun zaɓi tsangaya guda 50 wadda za mu yi mata gyara a wannan yanki namu a cikin wannan kasafin kuɗi. Su kuma limamanmu muke shiri cikin yardar Ubangiji a cikin wannan shekara zuwa farkon watan shekara, kowanne cikin 800 ɗin nan da wani abu da muka zauna da shi zai hau babur ɗin wanda zai iya zuwa masallacin juma'a da sauran maslaha ta al'umma da kuma sauran karatu da ba da karatu. Malaman nan gaskiyar magana sun mun gata, sun taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske a wannan zaɓe nawa. Sun ganna a matsayin ɗansu, sun yi duk abin da za su yi. Shine mu ma yanzu muka ga ya kamata su ma mu yi da.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin kudancin Kano a zauren majalisar dattawa, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai aka jiyo Abdullahi Muhammad, babban limamin Gaya da ke zaman guda cikin waɗanda suka rabauta da wannan tallafi, ya mayar da nasa jawabin.
An gayyato mu ma an yi ba mu abubuwa na tallafi, tallafi na kuɗi da aka ba mu, kuma ga babura an baiwa kowane limami a kowace karamar hukuma, an ba babur guda, kuma an ba limami babban liman da kuma babban liman na ɓangaren zala. An yi wannan kowace karamar hukuma da kuma an ba wa ma mahaddata wannan babur. Mun ji daɗi domin irin wannan al'amura da ba sa samuwa, amma yanzu gashi Allah ya kawo ana samun su sanadiyar ziyan mai girma Rahman Kawu. To muna godiya ga abin da Kawu Sumaila yake yi ga limamai da kuma alarammomi. Wannan al'amari Allah ya saka mu da alheri. Kuma dama can mu a cikin muna addu'a muke, za mu ci gaba da yi musu addu'o'i na samun nasara da kuma Allah ya taimake su a cikin wannan jagoranci da su. Ba kuma iya mu ba, suna taimako ga dukkanin al'umma, domin abin da suke yi a majalisa wani abu ne da yake kwatowa jama'a gaba ɗaya haƙƙoƙinsu.
Malam Abdullahi Muhammad kenan, babban limamin Gaya, yayin rabon tallafin babura da Sanata Kawu Sumaila ya gabatar. Sai dai kuma yayin da Kano ta Kudu ke cewa san barka, daga yankin arewacin Kano kuwa mu fita Sani ɗan da murmur ne ke mamakin yadda Sanata Barau Jibrin ke jingine masoya, musamman waɗanda suka wahalta masa irin su matashi Abdullahi Ya'u Jalli.
To hakikanin gaskiya na shigo in yi godiya ga Allah kuma in kira ga mai girma sanata, jajirtaccen sanata, kasancewa ta dan adawa, amma zai kira ga mai girma Sanata Barau Jibrin Aimaliya. Akwai matashi young boy mai ƙarancin shekaru a cikin Kano ta Arewa, Abdullahi Ya Ujalli, dan gwagwarmaya ne shi, iya fitowa koyaushe kare mai girma mutuncin kai ke yi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Amma a rasa yau waye zai ɗauke shi ya je ya kai shi gaban mai girma sanata a duba irin gwagwarmayar da yake yi da wa ita shi da kare mutuncin ka da yake.
Wai Bahaushe ce buƙatar maji hajji sallah, ji nake da wai al'ummar yankin Kano ta Arewa suna amfana da wakilcin Sanata Barau.
Suna amfana wakilcin sa mana, amma yadda wannan Allah ma ce fa amma bi ne mata rabbika fa hadis, kamar da shi wannan matashin Abdullahi Ya Ujalli yake fitowa iya organization binni da ƙauye, duk wata matsala ta mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya iya kare ta, kamata a ce shi ma a rawa masalati a ɗauke shi a kai shi gaban sanata.
Wai har da shi a wanda suka ba da gudunmawa ne?
To ai tun kafin a ci zaɓe Abdullahi Ya Ujalli yake ba mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya gudunmuwa, kuma an ci zaɓe bai daina ba. Ya san ni ɗan gwagwarmaya ne, ɗan kishin ƙasa ne ni, na ce insha Allahu in na faɗi sako zai je ga mai girma Sanata Barau Jibrin Aimaliya, irin gudunmuwa da kake bayarwa lungu da sako, shi ya rabar tafai a makaranta, gyaran bencina, duk da kuɗin sa fa yake yi ba da kuɗin siyasa ba.
Amma ba a ce misali kai wa jam'iyyar su ta APC shiga sauri ba, wai a bar shi shi da kansa mana, tunda dai ba a jiyo shi na kokawa.
Ai misali ba ko kai ba, amma ina duba irin gudunmuwar da yake bayarwa ne yasa ne kira ga mai girma sanatan lalle lallai irin ta gomashin alhairin da ake wa dan mabiyin Sanata Barau Jibrin Maliya, shi ma a ɗauko Abdullahi Ya Ujalli a bashi kujerar jin kai domin ya ci gaba da riƙe mutanen.
Ke shi da kansa ya ce ma bai amfana ba ko kuma baya amfana?
Bai ce min bai amfana ba, amma ganin ya jajirce, kuma naga cewa shi Sanata Barau Jibrin Maliyan zuciyarsa mai kyau ce. Kawai wanda ake wannan shine cewa kamar rijiya ta bayar guga ya hana an kanka ne. To an kanka ne an hana shi matashin ya je ga mai girma sanata. Na san daga lokacin da ya kwallon kura da Barau Jibrin Maliya zai hau layi, irin jin kan da ake wa 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC shi ma za a yi masa.
Baka jin wala'alla dama shi din yanayi ne kawai don buƙatar al'umma, ba wai don buƙatar karan kansa.
Sallah fa ana yi da lada, iyayi dan ya kyauta wa mai girma sanata, amma shi ma idan ai mai zai ji daɗi, domin akwai mutanen da ƙarƙashin ƙasarsa ne duk suna yin harkar domin shi Ujalli. Idan aka ɗauko wata kujera ta jin kai aka ba Abdullahi Ya Ujalli, zai ƙara riƙe al'ummarsa, domin a da idan iya da mutum 300 yanzu bai fi saura mutum 150 ba, suna ganin na aljihunsa yake kashewa, har yanzu babu wani sako da ya taho da zai ci gaba da taimaka musu.
Mafita Sani ɗan da murmur kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Daga yankin tsakiyar Kano kuwa, tsohon ɗan takarar sanata Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne ke shan nasa yaban ta bakin hadiminsa Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu.
A yau AA Zaura ya kafa tarihin da babu wani ɗan siyasa a jihar Kano da yake da irin wannan tarihin na fitowa da dukiyarka ba dukiyar gwamnati ba har sama da naira miliyan 7,000 ka hidimta ma al'umma, kuma al'umman nan su ƙi zaɓar ka kuma ka ƙi yin fushi da su, ka ci gaba da ɗawainiya da su. Ban jin a jihar Kano akwai wanda yake da irin wannan tarihin wanda ya wuce Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Sannan in ka kalla ta fuskar maganar shirye-shirye da kake yi, ba mu muka daina shirye-shirye ba, wasu da suke kallon AA Zaura ya tasirantu cikin al'umma, kuma AA Zaura yana hidimta ma al'umma a ta fannoni daban-daban, wannan suke kallon yana zame musu barazana, suka yi amfani da damar su ta madafan iko da Allah ya ba su. Ba AA Zaura ne janye ko ya ƙi yin wannan abin ba, amfani suka yi da irin damar da shi talakan ya ba su, kuma suke kallon yau AA Zaura yana hidimta ma talakan, kuma ba sa so shi talakan ya gane ma cewar mai cuta daban kuma mai shan magani daban. So shine suka yi amfani da wannan. Ka je ka bincika zaka ga, zaka ji menene ma ya farfaru, wanda a banjin cewar zaka iya kasa jin labarin cewar a jihar Kano ma a kafafen jaridu sun kafa har kama mai wadda da aka yi wanda ake taimaka rayuwar al'umma. To so al'ummar idan Allah ya sa sun fahimta, suna jin abin da shugabanni suke magana a gidajen rediyo, kamar akwai wakilin kadai ya fito a ce ya saka aiki na naira miliyan 1000, to kuma al'umma bata ga wannan miliyan 1000 ba. Kuma a daidai lokacin da aka ce ba har an ba da ɗan kaso ma daga cikin irin wannan kuɗin, to kuma gashi al'umma har yau ba su gani ba. A daidai lokacin da shugabanni suke cewa sun yi gyaran rijiyar burtsatse sama da a kusan ba ma sama ba kusan guda 50, kuma har al'umma ma ta ƙure su sun gaji. To kaga ina jin akwai haɗari idan muka tafi a haka.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, babban hadimi ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Idan kuwa muka sake kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP, mun jiyo shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam, wato dan miji Suya Gora, na wani shaguban siyasa ga waɗanda ke shirin tsallakowa jam'iyyar su.
Kata na ji bayananka, kuma bayananka da suka nuna kana so ka dawo Kwankwasiya. To ina so in tabbatar ma duk wani wanda yake tunanin zai dawo Kwankwasiya, musamman dan Kura Madobi garin Malam, to dole ya dawo guri na nemi screening. In na ga ya cancanta da ya dawo Kwankwasiya, sai mu bashi kati na jam'iyya, sannan mu sa shi a list din yan media, domin in tsari ya zo mu sa a taimake shi. Domin ka zo kana faɗan maganganu wanda kake cewa za ka yi tallan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to ni ana tunanin in kai tallan Rabi'u Musa Kwankwaso a yanzu, ko da yake dai akwai buƙatar da muke da ita a 2027, amma lokacin da ya kamata ka zo kai tallan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ka tabbatar da cewa shine jirgin fitan talakawa, shine yake dan al'umma, shine yake so ya taimaki al'umma. Saboda haka ina so in tabbatar ma baka zo kai tallan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai yanzu da kaga ta bare ma ta kare maka a siyasa. Yau duk wani wanda yake tunanin cewa wani ne shi a jihar Kano, ya tabbatar da cewa yana ja ne da malamin yan siyasa na duniya. Yau ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano, ko in ce al'ummar arewacin Najeriya, ko kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, yau da a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba an shi taliya ko an shi atamfa, to da a ce ba wannan magana ake ba. Yau kar ku manta, Bola Ahmed Tinubu a Lagos ma ba su zaɓe shi ba, domin sun fi sanin wane ne shi. In ka ɗauko Peter Obi, duk ƙasashen Inyamurai shi suka zaɓa. Amma mutanen mu yau mai gari ya waya. Ni da ma na faɗa al'umma, billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da yake cewa wai zai zo an shi taliya ko atamfa, sai yayi da ya sani. Yau ga irin ta nan, kun jawo wasu, kun jawo al'umma da yawa. Kuma musamman mu mutanen mu masu shiga kafafen yan labarai, yan media, muna kuskure, domin yana da kyau idan za ka yi tallan mutum, kafin kai tallan shi ka san wane ne shi, lokacin da ya mulki a baya da wa da wa ya taimaka, lokacin da ije can ya mulki a Lagos ka kawo mana abubuwa da ya kawo ci gaba. Amma mutanen mu sun manta da wannan, suka dinga magana cewa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju zai kawo abubuwa. To ga abubuwan nan ya kawo. Yau ka duba ka gani, ana cikin wani yanayi, ana cikin wani hali, ana cikin matsin rayuwa wanda yake duk wani mai kishin al'umma, mai kishin arewacin Najeriya, mai kishin jihar Kano, babu wani mutum wanda yake tunanin zai zo ya ce wai ya kawo mana tallan Bola Ahmed Tinubu. Ina so in tabbatar muku, in Allah ya so ya yarda, 20 and 27 Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da dai wannan hasarar da ake yi wa a Najeriya, duk Najeriya babu wani dan siyasa wanda ake wa hasada kamar jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin menene? Sun tabbatar da cewa in da ya kiɗa gangan nan ta siyasa ya ce yau a fito arewacin Najeriya gabaki ɗaya, babu wani mai capacity shi, babu wani mai quality shi. Musamman wannan zaɓe da aka yi na 2023, an yi mana abubuwa a daban-daban kan wani logo na PDP ya fita, na APC ya fita, na APGA ya fita, na mai doki ma kai ya fita normal. Amma logon mu na NNPP za ka ga sun mai da shi wani abu kamar tasa, yayi baki, mata ba sa ganewa, kai matashin ba sai ka haska da fitila wani gurin. Yau gashi nan tayi ta kare. Duk wanda yake arewacin Najeriya ko wanda yake Najeriya baya jin daɗi, musamman waɗannan mutanen waɗanda suka shi taliya a jihar Kano ko a arewacin Najeriya ko a Najeriya gabaki ɗaya, sun fi kowa da na sani.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam. Ƙungiyar da dama bisa al'ada takan kai ziyara wurare mabambanta domin dai gane wa idanunta ci gaba ko akasin haka da ake samu a ofisoshin jami'an gwamnati. Wanda a wannan rana ƙungiyar ta kai ziyara ga guda cikin jagororin jam'iyyar NNPP, wato Honorable Badamasi Ɗorawar Sallau, har ma aka jiyo ma'ajin ƙungiyar Zarkan Laini Sana da muna wasu jawabai.
Duba da yanayi da ake ciki na harkokin siyasa, muka ga ya kamata a ce mu kawo ziyarar nan ta kafa da kafa har gida, mu zo mu jinjina da kuma duba da godiya da wasu abubuwa da ake yi na duk da harkar ma siyasar gata nan ta rinka yin wasu abubuwa wanda dai ba mu ji daɗin sa ba, amma duk da haka ina iya bakin ƙoƙarin sa akan iya abin da zai iya yi. Duba da shi jagoranci irin wannan, idan Allah ya baka shi, dole wasu abubuwan sai ka rinka yin haƙuri da wanda zai bata ma da wanda ba zai bata ma ba. Sannan kuma akwai wanda za ka gani karara mutum zai nuna ma kiyayya, to amma kai ba nuna mai za ka yi eh yana kin ka ba, sai ka nuna mai cewa lalle lalle wannan abu ne wanda zai iya ficewa, tunda kai yanzu ka riga ka zama da wanda yi ka da wanda bai yi ka ba da ma kowa da kowa naka ne. Irin wannan abubuwan suna ta faruwa, sai ka gani in ka je wani wurin za ka ji ana ta yaban wani, amma wani sai ka ga in ka binkita me yasa ba a yaban shi, ba wani abu yayi ba. Wannan rubutu lalle wannan ziyara da muka kawo, mun kawo maka ne domin girmamawa, mu duba yanayi abubuwa da suke faruwa da harkoki na siyasa. Idan suka zo dole a yi a rinka yin haƙuri, irin taimako da ake yi da kuma wasu abubuwan da ake yi. In ka duba kamar shi mai girma gwamna, ai muna nan muna kallo, akwai abubuwan da yake ta yi, yayi auren zaurawa, ya ba da jali, yayi abubuwa da yawa wanda lokaci ma ba zai iya bari a faɗe su ba.
Yanzu a nan garin Ɗorawar Sallau, in dai mutum ya san wane ne, kaga matashi ne shi wannan, kuma baya jin tsoron kowa. Ko ya kai sallama da shi a gida zai fito ya ce maka menene karkari dai abin da ka faɗa mishi, idan zai iya yi, in ba zai iya ba ya gaya maka. Sannan akwai yanayi kuma na rahin lafiya, wani zai zo maka da rahin lafiyarsa, amma an ka duba za ka ga eh da gaske ne ko ba gaskiya ba ne, tunda akwai wanda za su laɓe a gefe su turo maka wani domin izo a ji me ta bakinka, a kayi a ce kayi kaɗan, ka ƙi a ce ma ba ma kayi gaba ɗaya. Muna so mu tabbatar ma da cewa lallai duk abin da kake mun bi ta baya mun tambaya mun ji abubuwan da kake iya bakin ƙoƙarin ka, kuma muna yaba ma duba da yanayi na rashin wannan lokaci da aka samu. Ga abubuwa dai sun taso, amma waɗannan matsaloli da aka samu sun zama abubuwan sun tsatsaya, amma duk da haka fa baya iya tsayawa ya ce wai lallai ba zai yi ba. Ina iya bakin ƙoƙarin sa duba da yanayi na tattalin arziki na ƙasa ma da wasu abubuwa da suke faruwa. Wannan abubuwan da yawa za ka ga in ka tsaya ka ce za ka zayyano su sai lokaci yayi kaɗan. Muna ma fatan alkhairi da in Allah ya yarda waɗannan abubuwan duk za su zo su wuce, kamar bayan sallar nan yanzu mutane ana sa musu rai da insha Allah duk wasu kudure-kudure da ikaranta zai yi ƙoƙari ya gaya wa mai girma ciyaman da kuma gwamna, in Allah ya yarda abubuwan da ake so da ma wanda ma ake ganin ma ba zai yi ba, in Allah ya zai yi a sabanin gwamnatin baya.
Zarƙan Laini Sana Adamiya da Kwari kenan, ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wanda bayan gusawarsa ne kuma sai shi ma Honorable Badamasi Gambo Ɗorawar Sallau ya gabatar da nasa jawabin.
Wayannan ƙungiya mai albarka ta Kura Madobi Garin Malam Media da suka kawo min ziyara ta barka da sallah, a gaskiya ba zan ma iya kamanta farin ciki da murna a wannan lokaci. Har gida kafa da kafa suka zo domin su yi min barka da sallah. Kuma gaskiya wannan ƙungiya ina matuƙar jin daɗi, kuma na ji daɗi 100%. Kuma alhamdulillahi wannan ƙungiya a matakin Kura Madobi Garin Malam, gaskiya ni dai babu wata ƙungiya da nake tunanin za ta yi kafaɗa da kafaɗa fiye da wannan ƙungiya. Kuma Allah ya yarda za mu 100% za mu ba ta goyon baya a dukkan wasu abubuwa idan sun taso, abin da ya shafi tun daga nan local government har zuwa matakin jiha. Insha Allah in dai da duk wata gudunmawa da ake da buƙata a shirye muke daga nan da duk inda za a je. In Allah da wannan ƙungiya za mu ci gaba da bata goyon baya domin mu ga ta wuce duk inda ma ba a tunani. So muke nan gaba ma mu ji an ce ba ma iya a local government nan ba, ta wuce jiha, daga nan har ƙasa ma gaba ɗaya. Gana da zan yi guda ɗaya ita ce akan gwamnati, wanda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine na zababben gwamnan jihar Kano, wanda yake ta fama yake ta tiri-tiri da harka ta ɗawainiya da a local government da kuma aikace-aikace ba dare ba rana, ya wakilci jihar sa ga ya tabbatar ya yi aikinsa kafaɗa da kafaɗa kamar yadda ya gada daga gurin mai gidansa injiniya tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma wannan gwamna gaskiya tsayayyen gwamna ne, kamar yadda shi akwai abun ma da Kwankwason ma bai yi ba ma shi yanzu, amma ya ma zo kafaɗa da kafaɗa yana yi ba dare ba rana, shine ziyarce-ziyarce asibiti da makarantu da dukkan wasu haraka gurare lungu da sako yana shiga domin ya ga ya fita haƙƙin 'yan jihar Kano, kuma iya bakin ƙoƙari yana yi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji wannan kujera tashi Allah ya riƙa masa, Allah ya raba shi da shirin mahasada. Ta nasara dama ba ta samuwa sai da ƙalubale. In Allah da za mu ci wannan jarrabawar, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Kuma muna amfani da wannan dama domin gwamna a cikin jawabinsa na kaddamar da titi daga Kura zuwa Madobi, bille ita fi a har Kiru, bille ita fi har Kwana Dan Gora haga yawa, Ya yi magana lungu da saƙo ma su yi haƙuri, nan ba da daɗewa ba za a zo a fito da shauran ƙauyuka, su ma akwai wasu tituka da ake ce musu feeder road.
Ko ina ai daman duk garin.
To gwamna ya yi alƙawarin za a zo a fito da wannan hanyoyi saboda al'umma su ci gaba da amfanar wannan gwamnati.
Honorable Badamasi Gambo Ɗorawar Sallau kenan, guda cikin jagororin jam'iyyar NNPP. Ribar siyasa dai har kullum ba ta wuce hidimtawa al'umma tare da saka alkhairi da alkhairi, wanda bayan keto hazan siyasa da wasu mabiya jam'iyyar NNPP suka yi har aka samu nasara a kakar zaɓen 2023. Yanzu haka dai wasu daga cikin mabiya jam'iyyar sun fara korafi dangane da yadda aka mayar da su saniyar ware ko ma dai barinsu da kuturin bawa. Ga misali, yankin kudancin wannan jiha na daga cikin manyan wurare da gwamnatin Kano ke alfahari da su a batun cin zaɓe, wanda a cewar matashi Baban Naira Baita na ƙaramar hukumar Sumaila, Ba dan da su ba da yanzu labari ya sha bamban.
A madadin wannan ƙungiya muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata a duba al'amarin karamar hukumar Sumaila domin talakawa 'yan dangwale wanda suka sha wahala har Allah ya kai gwamnatin nan ga gaci, da aka zo shari'an nan suka dinka addu'a babu dare babu rana. Don haka karamar hukumar Sumaila a tsaye take cik. Muna kira ga mai girma gwamna a waiwayo kan talakawan nan 'yan dangwale domin a sauƙaƙa musu wannan wahalar rayuwa da suke ciki, domin abun ba a cewa komai, yau kowa kuka yake yi, amma an sani cewa gwamna ba zai yaye kowa ba, amma in an zo an yi wani relief a ƙaramar kuma Sumaila, to su talakawa 'yan dangwale sun san cewa an yi. Don haka muna gaya mai girma gwamna da wanda sako zai je gurin mai girma gwamna a waiwayi lamarin ƙaramar kuma Sumaila, a zo a yi mata abin da ya kamata, domin duk ɗan kwankwasiyar da yake Sumaila ya sha wahala, ya daɗe, ya yi azumi, yanzu ana ganin cewa lokaci yayi da za a sha ruwa. To talakawan ƙaramar kuma Sumaila har yanzu komai a tsaye ke cik. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, ka duba lamarin ƙaramar kuma Sumaila.
Honorable Baban Naira bai take nan shugaban ƙungiyar ta kai Sumaila Kwankwasiya Media Forum, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.